الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So an bani aiki guda biyu, amma kafin dukansu bari in fara da godiya da wannan dama da dukanmu muka samu daga Allah Subhanahu wa Ta'ala na mu haɗu a wannan wuri. Sannan kuma mu ƙara godiya ga waɗanda suka ɗau ɗawainiya ta ɓangarori daban-daban na wannan taro ɗin. Muna fata abin da duka aka yi niyyan yi a ciki na alkhairi, Allah tabbatar da shi. Sharrin da kuma zai iya tahowa daga ciki, muna fatan Allah kare. Na farko daga cikin abin da aka ce in yi bayani game da Jewel Sanity Aid Foundation. Jewel Sanity Aid Foundation wato kamar ƙungiya ce ta wasu mutane da za ka iya cewa daga farko abokan juna ne, kusan shekara 20 da wani abu yanzu. Zan iya tuna ina ga 20 da nawa? So 97 zuwa yau 20, almost 7 years kenan. So tun a lokacin muka haɗu, muka duba yadda al'umma take da kuma matsalolin da suke shafan al'umma ɗin. Muka yi nazari ta hanyoyi daban-daban, muka ga wace mahanga ya kamata mu ɗauka kuma waɗanne matakai ya kamata mu yi a matsayin kanmu a lokacin muna sharan fage na jami'a, a matakin remedials, wasu suna aji ɗaya, wasu kuma suna ƙoƙarin shiga. Muka dai ta ƙoƙari mu sa wannan mataki, mu ɗau wannan mataki, mu yi wannan, har aka kai ga ƙarshe a shekarar 2014 muka yi rajistan wannan foundation ɗin mai suna Jewel Sanity Aid Foundation. Kuma me yasa muka ɗauki wannan suna, kuma wane dalili ne muke da shi na duka abin da muke yi a cikin wannan haɗaka ɗin ko kuma ƙungiya? Shine lura da yadda al'amura suke tafiya a cikin mutanenmu. Muka ga cewa mafi yawanci abubuwan da suke hana ci gaba ko kuma suke ba da matsala suna alaƙa da yadda aka fahimci rayuwa da kuma yadda aka ɗauka da kuma yadda ake yin riƙo da gaskiya da kuma yadda ake wato tsayawa a bisa dokoki da kuma ƙa'idoji da aka shimfiɗa. Muka ga cewa wannan ɗin ya yi rauni sosai ta yadda a cikin al'amuranmu da yawa kowa baya son ya riƙe gaskiya, kowa kuma baya son ya bi ƙa'ida, kuma kowa baya son ya yi abu bisa doka ko tsari, ko kuma in ce mafi yawa. Duk da cewa wani abu ne da ba sabo ba ne a ga mutane ba su bi ƙa'ida ba ko kuma ba sa bin abin da ya kamata a cikin wurin aiki, a cikin wurin ko'ina. To amma dai muka ga cewa yana da kyau mu yi ƙoƙarin da za mu yi duka wajen tabbatar da cewa gudumawa da za a samu daga ɓangarori daban-daban na wajen ciyar da al'umma gaba, kuma musamman wayar da kai, to mun yi ƙoƙari mun ɗau wannan ɗin. So wannan ta sa muka ci gaba, mukan yi da galibi mu je makarantun sakandare muna career guidance, muna career talks, mu yi ƙoƙarin nuna wa matasa waɗanda suke tasowa hanyoyin da za su bi domin su wato ɗauki manufa mai kyau ko kuma mahanga mai kyau ko kuma su kama hanya mai nagarta a rayuwa. Sannan daga cikin tattaunawan da muke yi shine har muka iso cewa wato family ko kuma gida kusan shine ginshiƙi Da mafi yawanci yake naso ya fito waje, kuma mutane daga gidaje daban-daban su za su harhaɗu, sannan su zo su zama al'umma gaba ɗaya. To mafi yawanci sai muka cewa idan ka ce yanzu za ka fara daga sama, zai iya baka wahala. Amma idan aka ce daga ƙasa, kafin mutum ya yi aure, ko kuma kafin mace ta yi aure, ko kafin miji ya aure, ko kuma dai kafin a haɗu a cikin zamantakewan aure, ya zama cewa akwai fahimta, sannan kuma akwai dacewa ta mahanga. Bai nuna cewa ba za a yi kurakurai ba, ko kuma ɗan adam baya iya yin sakaci ko ganganci. Wannan ba wanda ya fi ƙarfin wannan. Don kada a zo a zauna a nan a yi magana wani ya ɗauka cewa za a samu abin da za ka kira perfect system. Babu shi a wannan duniya, sai dai a aljanna. Amma in dai a wannan duniyan ne, in ka fara ɗauka ma kanka cewa wai za ka yi wani abun da zai zama kwata-kwata babu matsala a ciki, to babu, babu shi. Sai dai ya zama cewa an taƙaita matsaloli ɗin, sannan kuma an yi ƙoƙarin ɗaukan mataki a lokacin da ya kamata. Ko da a ce matakin ya kai ga cewa za a ji ɓacin rai, za a ji ba haka ake so ba, amma za a iya ɗauka don a samu mahanga mai kyau a can gaba. Wannan Allah shi ke riƙe da duniyarsa, shi ya san yadda zai yi da kowa, kuma shi ya san zuciyar kowa. To kowa sai ƙoƙari ya gyara. To wannan ya sa muka ɗauki wannan. To banda shi kuma dai babba abin da muke son mu ƙara sawa a gaba, musamman akan gyara ta yadda mahangar mutane ga rayuwa, yadda ake hangowa da yadda ake ɗaukan al'amura ɗin, su ne suke zaburar da mutum ya yi abu mai kyau ko kuma ya yi abu maras kyau. To in aka samu aka yi ƙoƙari wajen dafa ma sauran matakan da ake ɗauka ɗin, wala Allah za a samu nasara. So daga ciki dai kaɗan daga cikin abubuwan da JSAF suke yi, wanda kuma shine ɗaya daga cikin wannan abun da ya fito. Muna da wasu abubuwan da muke fatan in Allah ya taimake mu za mu iya ci gaba da yi a gaba, musamman don saboda a samu ci gaba a cikin al'umma ɗin. So wannan kaɗan kenan daga cikin abun da ya shafi Jewel Sanity Aid Foundation. So sai na biyu, wanda shine babban abun da ya haɗa mu a yau, ko kuma wanda ni dai musamman ya sa aka ce in zo in tsaya a gabanku a yau. An sa ma maganar mu taken kimiyyar halittar ɗan adam a zamantakewar aure. Ina tsammanin haka aka saka. So idan muna son mu fahimci wannan, kuma me ma sa aka ce wai a yi magana akan kimiyyar halittar ɗan adam? Dan shine zai fara sa mu gane amfanin abin da za mu yi magana. Ya ma dace mu yi wannan maganan ne? Yana da amfani, yana da wani tasiri? Akwai wani riba na yin magana akan kimiyya ta halittar ɗan adam akan abin da ya shafi zamantakewar aure? Akwai buƙatan a sani? Sannan in an sani, me za a yi da shi, ko kuma me ya kamata a yi da shi, ko kuma ta yaya ya kamata a yi wannan abu ɗin? To wannan yana da muhimmanci sosai. Kuma zan fara da cewa mu mutane ne. Ko? A nan duka duk wanda yake zaune a nan mutum ne, ko mace ko namiji. Amma akwai bambance-bambance da suke tabbatuwa a tsakaninmu. Ko ya zanto bambance-bambancen da suka shafi shekaru. Misali, wannan yanzu shekaransa 50, wannan kuma yanzu yake cika 20. Wannan 30, wannan ya kai 25. So wannan kaga akwai bambanci tsakanin wannan da wancan, banda cewa akwai bambanci tsakanin namiji da mace. Kaga shekaru suna tafiya da kimiyyar halittar ɗan adam ko? So za ka iya cewa haka kuma kasancewa namiji ko kasancewa mace yana tafiya tare da kimiyyar halittar ɗan adam. To sannan mahanga na tunani na kowanne shi ma yana alaƙa da kimiyya na halittar ɗan adam. Tunda a nan yanzu in na yi magana, ina magana ne da baki, da harshe wanda yake fitowa daga maɓuɓɓugan da ake magana da shi tun daga kan Inda a ƙwaƙwalwar mutum zai baka tunanin cewa ka furta kaza, har kuma inda maganar za ta fito daga cikin maƙogwaro a ce har ta fita waje. Duk wannan kimiyya ne na halittar ɗan adam. Sannan duk wanda a nan na yi magana ya ji ni kuma ya gane me nake faɗa, nan ma ya yi amfani da kimiyyar halittarsa. To wannan in mun gane zai nuna mana cewa akwai hanyoyi da yawa da za ka ga, za ka duba in ka ce za ka dubi halitta ta ɗan adam, ta yadda har duniya ta naɗe babu wani ɗan adam da zai ce ya gama sanin ɗan adam. Har duniya ta tashi, duk wani kimiyyan da za a kai na ilimi, akwai abin da ba za a sani ba, akwai abin da ba a sani ba. Hasali ba wai ga ɗan adam ba, har ma kusan ga komi. Tunda mu dai da muke musulmai mun sani cewa Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani, ya ce bai ba mu ba sai ilimi wanda yake ɗan kaɗan. Wa ma utitum min al-ilm illa qalila. Saboda haka tunda ya ce sai ɗan kaɗan ɗin nan, to a cikin wannan kaɗan ɗin ne ɗan adam zai yi ta sanin kansa, ɗan adam zai yi ta gane kansa, a ciki ne zai yi ta sanin yadda zai yi ta hanyar ƙirƙiran wasu abubuwa. A ciki ne muka gano yadda za mu yi loudspeaker, a ciki ne muka gano yadda za mu yi lantarki, a ciki ne muka gano yadda za mu saƙa riga, a ciki ne muka gano komi daga cikin wannan ɗan kaɗan ɗin. To shi wannan ɗan kaɗan ɗin a ciki ne kuma ilimi da kuma sani na zamantakewa na aure shi ma yake ciki. To muka dawo farko, kamar ni ƙila an kira ni a nan a matsayin ma'aikacin lafiya. Mene abin da ake kira ta'arifi ko kuma definition na lafiya a turance ko kuma a zamanance? Yana da turaku guda uku. Hukumar Lafiya ta Duniya a turance ta yi defining ɗin health ko state of physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. So idan ka dubi wannan za ka ga ka samu wannan turaku guda uku: physical, social and mental. Ko mental abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, hankali, tunani ko sani, wannan shi mental ne. Saboda wannan yana da muhimmancin da zai baka dama ka gane kai yanzu a nan inda kake wuri ne da bai kamata misali ka yi furci kaza ba, ko kuma wuri ne da bai kamata a ce za ka yi kaza ba. Wanda a nan zai ce yanzu zai fara yin shirin yin wanka a nan, da ka ga ya fara wannan tunanin ka san akwai matsala. Amma gangan jikinsa ba za ka ga kowane illa ba. Yanzu in haka kawai wani yana gefen wani, babu komi, ba wani dalili, sai ka ga ya juya ya ɗauki ya samu ɗayan ya talle shi da mari, bai masa komi ba. Kaga gangan jikinsa lafiya ƙalau, kuma ya ci abinci kamar kowa, kuma ya saka riga kamar kowa, amma ina matsalar take? Saboda haka mental health. A gane za a zo so control na emotions. Idan yanzu wani za a yi furuci a faɗi abin da normally mafi yawancin mutane za su ɓata rai su yi ta faɗa, amma shi sai ka gan ba da shi yake ba, ya iya haɗewa. Amma kalansu ne da makwabcinsa, amma in ka gwada yi wa makwabcin sai ka sha mari. A ina abun yake? A ƙwaƙwalwa ko? To zan bar nan kaɗan kafin mu dawo kansa. Amma mafi yawanci abin da ake magana a cikin matsaloli ko kuma jin daɗi ko nishaɗi na aure ko zamantakewan aure yana cikin ƙwaƙwalwa, yana cikin wannan tunani, yana cikin abin da za ka kira mental health na stability na mutum. Sai dai dukkansu suna alaƙa da juna. Yanzu wanda ya samu misali shan inna, ya zama gurgu ne baya iya tafiya, ƙwaƙwalwansa da komi irin na kowa ne. Amma yanzu a nan wajen in baka ba shi abin da zai taimaka masa ba, zai iya fita nan da gudu ba. Kaga physical ko ba haka ba? Physical. To yanzu a nan a wayanda suke zaune daga gefen maza har gefen mata, in ka ce wance ga wane yana son ki amma gurgu ne, wasu daga ciki a nan sai sun yi lissafi kafin su yadda su auri gurgu.
Ko ba haka bane? Ana ganin yana da naƙasu ko? Ga wane ya fito amma makaho ne. Ai lafiyansa da hankalinsa da komai irin na kowa ne, amma ido ne kawai. Duk abin da kake ji a jikinka haka ne, amma ido kawai ya rasa. Amma za ka ga physical abu ne da kake gani a ido. To haka musamman kuma wanda za ka ga in an zo ɗaurin aure ana tambaya wane lafiyansa, mafi yawanci wasu ma ba sa realizing cewa tambayan da ake lafiyan an fi tambaya akan lafiya na gangan jiki. Ba a tunani akan lafiyan tunaninsa da kuma sha'anin wani ɗinsa. Lafiyansa shine zai iya saduwa, abinda da yawa ake tunani kenan. Kuma shine ya fi yin tasiri a zamanin da muke a yanzu. Duk da cewa yana da muhimmanci, amma an kambama shi har ya wuce misalin da yana shafan kusan komi da komi. In ka ji an ce maka ana shirin aure, in ba irin wayannan ɗaiɗaiku da ake zama ana magana ba, to in ka ji an ce ana gyaran jiki, musamman ga mata, me ake gyarawa? Physical. Ba a gyaran tunani. Ka gane? Ya kamata a ce, eh, yadda za a ce ta tafi gyaran jiki ko kuma wani ya yi kaza, to ina kuma aka tafi gyaran tunani da kuma gyaran ƙwaƙwalwa da gyaran mahanga? Dan shi wannan in ka gyara shi zai riƙe ka har illa masha Allah. Amma wannan ban taɓa gani wanda ya gyaran jikin da ya dawwama na shekara 1 ba, sai an ci gaba da sabuntawa. Amma duk wanda ya samu mahanga ko kuma ƙwaƙwalwa mai nagarta, to za ka gani. So na uku shine social. So mun faɗi physical, mental and social. Social a ciki har da harakan naira da kobo, saboda sai an tambaya yana da aikin yi, kuma yana da yadda zai riƙe ta, yaya yake a waje kaza da kaza da kaza, duk za a yi wannan binciken. Kaga duk wannan akan lafiya ake magana, akan lafiya ake magana. Don haka wani lokaci wani yana da ɗan abun hannu, yana iya riƙe ta, Allah ya jarrabe shi sai abun ya gaza ko kuma ya ƙare, to za ka ga a wani lokaci kaɗan suke iya jure ma juna, wasu za su haƙura a watse, saboda daman yana cikin abun da aka duba ne. To wannan na ba mu shi a dunƙule don ya nuna mana yadda za mu iya fahimta na lafiya ko kuma kimiyya na halittar ɗan adam daga farko. To abin da ya shafi menene aure, ina ga wannan kusan ba zai yiwu a ce an yi rana na farko, an iso rana na biyu, har an raba kusan tsakiya, amma ba a yi magana akan menene aure ba. Saboda haka ɓata lokaci ne in yanzu na sake cewa zan koma in mana bayani akan me ake nufi da aure, wanda kuma ƙila ba ni na fi dacewa in yi ba. Amma dai abin da nake son mu haɗa su zama suna haɗuwa da juna shine menene alaƙar aure, zamantakewar aure da kuma kimiyya ta halitta ta ɗan adam. Wannan shine nake son in jawo hankalinmu a kai. Tunda mun sani akwai namiji, akwai mace ko? Akwai bambance-bambance a cikin halittar ɗa namiji da halittar mace, wanda ya sa sai namiji da mace ne ya kamata su yi aure, ko kuma wanda ina ga abu ne da yake bayyane. Shi yasa yanzu duk maganganun da ake ta yi game da namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, mu mun sani babu shi a shari'a, mun sani babu shi a hankali, babu shi a tunani mai lafiya. Saboda duk a cikin kimiyya na halitta na ɗan adam ba a taɓa samun inda aka haɗa ƙwan halitta na mace da kuma wani ƙwan halitta na mace sannan ya baka ɗa ba. Ba a taɓa ba, kuma ba za a taɓa ba, ba kuma wanda zai iya yi. So in mutum yana son ya yi wannan ya burge, abin da zai fara yi shine ya ɗauki ƙwai a jikin mace, ya sake ɗaukan wani a jikin wata matar, sai ya haɗa ya samu mutum ɗan adam.
Ko namiji ko mace, ba zai yiwu ba. Wannan yana nuna maka tun daga farko akwai bambanci a kimiyya na halittar ɗan adam. Ko da a ce namiji yana son ya koma mace, a yadda wasu suke tunani ko suke gwadawa, ba zai yiwu ba, sai an ce to a yi masa, a ƙirƙira masa halittar mace, a ba shi allurai don ya fidda nono, ko kuma a masa dashen mahaifa, ko kuma a masa ƙirƙiran abin nan. So in ka lura, ko da ma ka ce yana son ya canza, me yake canza? Ƙoƙari yake yi, amma ba zai yiwu ba. Ina fata mun gane. Ya ma fi sauƙi ta wani waje waɗanda suke cewa namiji a mayar masa da shi mace, mace kam a mai da ita namiji, kusan wani abu ne da so. Waɗannan suna nuna mana me? Tun daga asalin halitta akwai bambanci na abin da muka kira physical daga farko a tarifinmu a tsakanin namiji da mace. Kowanne kuma Allah ya ba shi aikinsa a cikin wannan halitta. Akwai abubuwan da duk yadda ɗan adam zai kai ga ci gaba ko kuma canza mahanga, ba zai iya ba. Ya ce yanzu ina da mata, ta haifi 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, wataran sai ta yi zuciya ya ce wallahi ya ishe ni haka, sai dai ka karɓa ka haifi na huɗu. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To haka ba zai yiwu ba ta ce ni kawai, ni kaɗai zan dinga jinin haila kowane wata, wallahi ba za mu yadda ba. Masu ƙoƙarin fafutukan haƙƙi ko su ce wani wata mai zuwa a ce duka mata su huta, wannan watan kan ba mace mai yin jinin haila, sai duk maza su ɗauka, tunda ana ƙoƙarin a bama kowa yadda yake so. Ko namiji yana son yayi, zai yi? Ba zai yi ba. Ce a'a, na shayar da guda uku, yanzu kai na huɗu in ya zo kai za ka shayar da shi, da me zai yi? To wannan halitta kenan a bayyane, wanda in ka gani za ka gane, za ka fahimta. Sauran abubuwan fa a ɓangaren tunani da kuma me emotion ne da Hausa? Malam, kai ne Bahaushe. Eh? Me ne emotion? Eh? Motsin rai ko? Motsin rai. To. Yanayin motsin rai. Ka san wannan sentence ne, ba fassara ba kuma. So yanayin motsin rai da kuma abubuwan da suke motsa ran da sinadaran da suke ingiza shi ya motsu ko kuma ya sosu, da yadda ake fidda su cikin gaggawa ko kuma cikin sauri, sun bambanta tsakanin namiji da na mace. Suna da bambanci a yanayin halitta. Akwai abin da namiji zai iya haɗewa fiye da mace. Akwai abin da mace za ta iya haɗewa fiye da namiji a bisa tsarin halitta na ɗan adam. To sanin waɗannan bambance-bambancen yana da matuƙar muhimmanci, ko kuma ka ce wajibi ne idan za a zauna lafiya a cikin yanayin aure. Akwai lokacin da lalle ita mace macen ce, to amma in ta yi ƙoƙari ta zama namiji a cikin wannan ɓacin ran ko kuma zuciyan ko kuma ɗaukan mataki, to yanzu wannan zai zama an samu ba balance ko a equation ne, ko akwai imbalance. Me equation da Hausa? Me equation?
Equation?
Eh, da Hausa. Kaga shi malamin lissafi ne kuma Bahaushe ne, so ina son ya fassara mini. Kaga babu balance a equation ne. So ba za a samu wato daidaito ba a cikin abin da ake son a yi. Dan idan ta ari mazauninsa ta ce za ta tsaya a matsayinsa, to ba za ta iya ba. Shi ma kuma haka ba zai iya zama nata ba. To wannan yana da kyau a gane, ta yadda ke mace ki gane ke mace ce, shi namiji ya gane shi namiji ne. Akwai inda nasa ne, kar ki taɓa masa, kar ki bari ya yi kaza. Saboda me? Banda tsarin halitta ɗin da Allah ya yi halitta, to kuma a cikin zamantakewan sai ya bambanta Wato matakai da kuma ɗawainiya suka zama suna alaƙa da halitta ɗin. Inda ya kamata namiji ya nuna, ya fita ya nuna ƙarfi saboda halittarsa na ƙarfi da kaza, ya je ya yi, shi aka tilasta masa aka sa shi a matsayin abin da ya kamata ya fi. Inda ya kamata mace ta zauna ta nuna wannan tausayi da kuma rauni da waye, ta je ta yi, shi aka tilasta mata aka ce ta yi. To fahimtar wannan yana da muhimmanci sosai da sosai. To muka gane wannan, sai mu zo kan a wani matsayi ne waɗannan abubuwa suke cika, a wani shekaru ne suke cika da za a ce har namiji ya auri mace ko mace ta auri namiji. Me yasa ba a auren 'yan shekara 2? A ce ɗan shekara 2 an gama an yaye shi, ga waccar ita ma 'yar shekara 1.5 an yaye ta, su haɗa aure, a haɗa su aure, ana yi ne? Babu ko? Saboda me? Akwai wani abun da sai an kai. To nan muke magana akan minzili na tunani da ƙarfin jiki da kuma shekaru. Dukkanmu a nan mun sani, musamman ga mata da suke zaune a nan, galibi kusan zan iya cewa ƙila wanda dai suke nan kusan 100% za ka samu mata ne da su riga sun girma, kuma dukkansu sun kai minzilin da za a ce suna jinin haila. To amma sai ka tambaya, a cikinsu nan wane ne ya je asibiti aka mashi alluran fara jini, ko ya je ya sha wani ƙwaya don ya ga jinin ya fito? A ina aka fara wannan? Kimiyyan halittar ɗan adam ko ba ta control na mutum. To a nan ma haka a maza. Kusan duk wanda nake hangowa a nan, da wani sai dai ka ce gemun wani ya fi na wani yawa, amma waye siyo a kasuwa ya manna a cikinsu? Kuma waye ya je asibiti aka masa allura ko aka shafa masa wani spirit? Da muna yara an ce ana shafa spirit ko a yi gemu. Amma a nan dai za ga kowa a haka ne daga kimiyya ta halitta. Waɗannan suna zuwa a bayyane a fili, amma kuma suna zuwa tare da matakai na wato bunƙasa da kuma inganta na tunani da ƙwaƙwalwa. Sannan ne za a ce za a yi aure. So wannan zai nuna bambanci tsakanin namiji da mace a cikin wannan. So na ba da waɗannan bayanai ɗin, amma akwai abubuwa da nake son in fitar mana da su fili. Ɗazu na ga Malama Zainab tana furta wata kalma akan mindset ko? To ni a wurina wannan is the single most important abu a rayuwa, mindset. I can say it's the most important one, or za ka iya cewa is the most dangerous. The power of mindset. Yanzun nan mindset ɗin mutum in ya canza, kana mutumin kirki a wurin shi, sai ka koma na banza. Yanzun nan mindset ɗin shi in ya canza, kana masoyi, sai ka koma kasurgumin maƙiyi a wurinsa. So mindset, da wani irin mahanga kake ɗauka. To a kimiyyar halittar ɗan adam, a wani lokaci ne za ka ce mutum ya samu wannan fikira da tunani da zai iya samun wannan mindset da zai iya gane hagu da dama, ya gane gabas da yamma, ya gane baƙi da fari, ya san yadda zai yi rayuwa? Saboda in ka girma, ka kai minzilin da aka ce kai ma ka yi ma kanka tunani. To a wannan lokacin shine aka yadda za ka iya yin aure. Kuma abin da ya sa shine abubuwan da suka shafi aure, yayin da aka ce har an kai mataki na ƙarshe na yin auren, to an yadda da hankalinku da tunaninku na cewa za ku iya zama da juna, musamman shi namijin. Shi yasa mu da muke musulmai, farkon abu da ake magana, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana yake cewa "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu" ko? In mutum ya zo wanda kuka yarda So listen to this word now. Yarda, trust. Kar ku ba ma mutum aure in ku a tunaninku ba ku yarda da shi. You have to trust him. Saboda wannan ƙa'ida ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam na dama. Sai da na yi tunani a ƙwaƙwalwata na ce sauke hannun dama. In na ɗaga haka, sai da na yi tunani a ƙwaƙwalwa na ce sauke hannun dama. In na tsaya, ni na yi tunani na tsaya. In na ce bari in zauna, ni ne zan yi tunani in zauna. Haka kuma in na ce zan yi to, amma akwai ɓangarori na jikin ɗan adam da ba sa ƙarƙashin kulawansa shi karan kansa a bisa halitta ta ɗan adam. So ɓangaren jikin ɗan adam za ka kasa shi kashi biyu. Ɓangaren da yake ƙarƙashin control ɗinka naka cikin ikonka, da kuma ɓangare ɗaya da ba shi cikin ikonka, baya cikin control ɗinka. Su ma za ka iya bambanta su tsakaninsu. Ɓangaren da za ka ce yake cikin iko naka, kamar yadda na ba da misali, a cikin magana, a cikin furuci, a cikin ɗaukan matakai, duka wannan mutum shi yake ganin dama. Amma yanzu waye ne a nan yake zaune yake cewa bari in jin yunwa? Shi da kansa ya ce kai, ya kamata in fara jin yunwa yanzu, sai ka jin yunwa. To wannan zai ɗan iya fin sauƙi ko? Amma wanda ya fi wahala shine to bari in ƙoshi. Ka yi tunani kawai sai ka ji ka ƙoshi. Ko ba haka ba ne? To wannan na faɗi abin da yake fili sosai, amma yanzu a nan waye ne yake zaune yake ganin cewa da izininsa yake zuciyarsa take bugawa? Ma'ana shi ya bata izini, shi ya yarda da ita akan ta buga, in yana so zai iya ce mata ta tsaya. Akwai? Ko kuma waye ne a nan yake ganin cewa shi ne yake jin kai bari in ji fitsari, shi da kansa ya yanke shawara, ko kuma ɗayan? Ba wanda yake wannan. To haka kuma a cikin abin da ya shafi so da ƙi da yarda da rashin yarda, suna alaƙa da ɓangaren jikin mutum da shi ma ba shi da control na wannan ɓangaren. Wannan a kai zan yi ta ɗorawa ƙila har in kai ƙarshe. Wannan ɓangarori guda biyu ne. So wannan su ne kowane mutum ya kamata ya sani. Ɓacin rai, fushi, ƙunci, farin ciki, annashuwa, jin daɗi, da yawansu ba kai kake cewa bari in yi ba. Wani abu ne yake faruwa sai ya sa ka ka ji daɗi. Wani abu ne yake faruwa sai ya sa ka ka ji ɓacin rai. Inda a ce ɗan adam yana da wannan ikon, ba wanda zai yarda ya ɓata rai. Saboda ɓacin rai kamar wahala ne, ai punishment ne. Duk wanda ka ga yana cikin fushi, ka tabbata ba a son ransa ba ne. Dan inda yana da ƙarfi da ya haɗiye. Shi sa aka ce shi ne mafi girman jarumta ɗin. To wannan kuma a cikin jin daɗi na zamantakewar aure ta ko ta ina yana alaƙa da waɗannan ɓangarori ɗin. Ina fata mun gane, don mu sani, saboda shi ne zai taimake mu sosai wajen wato sanin mahanga da za mu yi ƙoƙarin gyara kanmu. Zan ba da misali akan abun da ya shafi wani abu, don ƙila banda yadda muke tsammani ɗin akwai abun da ya shafi maybe lafiya, rashin lafiya, cututtuka. Zan ba misali. A cikin abubuwan da yanzu da yawa in ka fita ko ka hau social media za ka ga ana yawan magana a kai ko maganin ƙarfin maza, maganin mata, maganin waye. Ina jin wannan kan ba kuskure na yi ba ko? Eh? Amma mafi yawanci da yawa abin da yake faruwa shine mutane sun gagara gane cewa waɗannan ba wai su ba ne mafi muhimmanci a cikin sha'anin zamantakewa ko kuma a cikin sha'anin tarayya ne. Ku gane, in mace za ta sha magani na miliyoyi amma kuma tana cikin yanayin da mijin yana jin haushinta, ba abin da zai haɗa su.
Hakanan in ma mijin zai je ya sha maganin menene, amma kuma suna cikin yanayi na ɓacin rai da matan, ba wani daɗin da za su ji da juna. So babba daga ciki wannan ɓangare na ƙwaƙwalwa na halitta ta ɗan adam shine yake da muhimmanci. Nakan ba da misali, za ga mace ta zo asibiti tana complain, wasu su ce maka infection, wasu su ce maka kaza, wasu su ce maka kaza. Amma daga cikin abun da ba a tunawa shine wani irin hali na nitsuwa da yarda da juna da gamsuwa da juna kuke da zai ba ku daman wannan jin daɗi ɗin. Idan yanzu mutum misali yana da 'yar uwa, namiji ne da mace, 'ya'yan mutum biyu, mutum guda, ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya, su biyu, wannan shekara 1 ko wannan shekara 3, suna ƙanana ba, sai aka yi tafiya da mahaifiyarsu. Wani dalili sai ya faru, aka yi accident ko kuma wani yanayi ya kai mahaifiyar ta rasu, su kuma an watsa su, dukansu suka girma a wurare daban-daban, ba wanda ya san kowa. Wannan ta girma a wani gari, shi ma wan ya girma a wani gari, amma dai akwai ratan shekara 3 tsakaninsu ko shekara 2. Sai suka haɗu a university. Mu ɗauka misali, wancan ya girma a Kontagora a Niger State can, wannan kuma ya girma a Osun, a Osun State ko Oshogbo. Sai duka suka zo suka haɗu a ABU Zaria a aji, a department ɗaya. Wannan ya ga wannan sai ya je yana son ta, har suka yi aure. Ko amma wa da ƙanwa ne, ba su sani ba. Za su haihu ko ba za su haihu ba? Eh? Za su haihu ba? To suna cikin haka, sai aka samu wata ran sun je gidansu mijin, sai aka samu wata tsohuwa irin masu gane mutanen nan, kuma ta san cewa ita 'yar tana da wani tabo. Tana gani sai ta duba ta ce, "Wannan kan ba wance ba?" Ta yi ƙoƙari ta sake dubawa, sai ta ga wannan tabon, ta yi confirming cewa ai ƙanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Daga lokacin da aka faɗa, ga mai lafiyan hankali, zai iya sake saduwa da ita? A ina abun yake? A ƙwaƙwalwa ne, ai bata canza ba, shi ma bai canza ba. A ina bambancin yake? A mahanga, a tunani, a mindset ne. Yanzu zai resetting. This does not belong to you. Wannan ba naka ba ne. Shikenan sai ya canza. To haka ne a wannan yanayin, ko da miji da mata ne, a lokacin da wani abu zai faru, ƙwaƙwalwan wani ya canza, sai ya canza ka daga matsayin normal miji ka koma wani abokin gaba. Na haka ba za ta yadda da kai ba. Ko kuma a kai ka canza daga ganinta a matsayin mata ka koma wani abu. A ina abun yake? A cikin wannan tunani ɗin da kuma mahanga na halitta. Saboda haka mu gane cewa wannan ɓangarori, kamar duk maganganun da aka gama mana magana, aka gama a baya, idan muka ɗauke su dukkansu muka ɗauko, to za mu ga cewa duk abin da zai ingiza shi ake ƙoƙarin a ce kada a yi. Abin da zai ingiza ɓacin rai sai a ce kada a yi. Abin da zai kuma tabbatar da nutsuwa sai a ce a yi. Saboda haka wannan ya kyautata ma wannan, wannan ya yarda da wannan, wannan ya ƙoƙari ya yi kaza, wannan ya ƙoƙari ya bar kaza. Waɗannan duka a nan muke, amma wani abu ne da yake yana da matuƙar sarƙaƙiya akan abin da ya shafi zuciya ko kuma tunani ko kuma mahanga ta ɗan adam, wanda yana da wahala. Duk maitanka, haka kawai mutum yana zaune ka gan shi ka ce, "Kai, na san abin da kake tunani," sai dai in ka yi sa'a, kuma nan ma sai ya gaya maka. Amma yanzu nan in kalle ka in ce, "Kai, kaman ka tuna abincin ranar da za ka ci yanzu da ka duba agogon nan," kaga ba tabbas, ko ba haka ba ne? Ka duba agogo, me yasa ka duba? Amma kai ka san me yasa ka duba. Me kake tunani? Abincin rana, shinkafa da wake, ko kuma me? Ka gane? To, tunda haka ne, sai ka yi ƙoƙari ka fahimci ɗan uwanka, kuma ka san yadda za ka yi ka abu na ɗinsu, don ka gane cewa da soyayya da ƙiyayya a ɓangarorin da suke Na ƙwaƙwalwan ɗan adam shi ma ba shi iya control na waɗannan wasu al'amura ɗin, sai dai da koya da dabarbaru dole mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa zai yi. Saboda haka akwai abubuwan da za a yi wanda za su yi stimulating, ma'ana su ingiza ko kuma su tsaburi soyayya, su tsaburi kyakkyawan zamantakewa. Akwai abubuwan da za a yi kuma wanda su kuma za su yi tsaburi wannan a ƙiyayya da faɗa da fushi, duka za su zo su haɗu a waɗannan al'amura ɗin. To waɗannan suna taruwa har su kasance wani lokaci sun zama ciwo wanda zai bayyana a fili. Ga an ce maka wani ya samu depression, ko kuma a ce wance ta samu depression, a ga haka kawai ba ta son kula kowa, a ga haka kawai abin da yake iya yi a baya yanzu ya daina ba shi iya yi, a ga wani abu da ya shafi mu'amala wannan baya yi, wannan baya kaza, duk waɗannan suna nan da yawa da za su iya faruwa. To sannan kuma a ciki za ka ga wasu al'amuran suna iya zuwa a cikin aure wanda duk daga ita mijin, daga ita matar har mijin, za ga ba su iya controlling juna a kai. Misali, zaman lafiya, duk wannan ina ga sauran maganganun da za a yi ta yi. Amma mu ɗauka matar da ta zo ta gagara haihuwa, ko kuma kar in ce mata, iyalin da suka gagara samun ɗa, tunda miji ne da matan duka, ƙila matsala ce daga wajen namiji, ƙila matsala ce daga wajen mata, sai ya taru ya mai da su gaba ɗaya kaga ba su iya zama da juna kuma ba su iya mu'amala da juna, kuma ya koma gaba ɗaya kullum suna cikin ƙunci da wahala. To wannan idan ya taru ya ɗau lokaci, yana kuma alaƙa da sauran cututtuka, hypertension zai iya biyowa baya wasu daga ciki, saboda suna alaƙa da abin da ake kira stressful lifestyle. Stress zai ingiza waɗannan hormones. Akwai hormones, ban san fassarar hormones da Hausa ba, amma dai da yawa, in ka ce sinadarai duk suna da yawa, kuma ma sinadari ne. Saboda haka hormones suna tasiri a jikin ɗan adam. To wannan za a iya abun nan ɗinsu, akwai abin da ake kira stress hormones. So daga cikinsu wasunsu suna tasiri tsawon lokaci su ba mutum waɗannan cututtuka ɗin, kuma wasu daga ciki za su ma iya tasiri wajen karya garkuwar jikin mutum. Ma'ana ƙwayoyin halittu na cututtuka, infections, suna iya samun tasiri a jikinsa a lokacin da garkuwar jikinsa ya yi ƙasa. To zan ɗan faɗaɗa kaɗan akan abin da ya shafi infections and abu guda ɗaya da nake son a min haƙuri in ɗan wannan ɗin shi kafin in yi concluding. Sau tari zan ɗan yi bayani kaɗan, ba don na san zai isa ba, musamman akan abin da ya shafi infection da mata suke ɗauka. Zan kuma yi amfani da gefen maza in yi magana akan abin da da yawa yanzu yake ban haushi ni dai a matsayina na ɗan adam ko kuma ma'aikacin lafiya. Masu fitowa a fili a can suna wai maganin istimna'i. Waye ne ya mai da istimna'i ya zama ciwo har da yana da magani? Yaushe ne ne ya zama ciwo? Cutar istimna'i ka taɓa ji? A cikin duk littattafan da ake karanta na addini, a ina ne aka cewa ga ciwon istimna'i? Me yasa bai zo da maganin ciwon zina ba? Ha, tunda za ka ba da maganin istimna'i, ai sai ka ba da maganin zina a sha a warke in kana da shi, ko kuma ka ba da maganin luwaɗi tunda kana bayarwa. Duk gidansu ɗaya. To, eh? To shine maganan ai. So ina musamman akan abin da ya shafi infections, mafi yawanci su mata akan abin da ya shafi discharge ko ma'ana fitan farin ruwa shine mafi yawanci suke zuwa a ce infection ba a cikin gaban, suna son sai sun wanke duk abin da yake ciki. A garin ƙoƙarin wankewan za su wanko waɗannan waɗanda suke normal a wurin ba na rashin lafiya ba, sai su yi canza balance ɗin. Akwai wanda suke ƙoƙarin yin wanka da sabulun disinfectant ko antiseptic, ma'ana Dettol, ma abun nan, wasu ma su yi tsarki da Dettol, wasu ma su yi wane ne.
To duk lokacin da take wannan a halin lafiya, ba wai buƙata ta kama ba don a yi wani abu daban, to zai je canza wannan balance ɗin. In ya canza balance ɗin nan kuma, wasu za su hayayyafa fiye da wasu. Don haka za ta iya samun discharge, za ta iya samun ƙaiƙayi. So ko da an ba ta magani, idan ba ta daina wannan ba, to za ta ci gaba da samun matsala. Amma wannan kaɗan ne daga ciki don mu sani cewa akwai abubuwa da yawa da suke jawo waɗannan cututtuka ɗin. Akwai su da yawa, ba abu ɗaya ba ne. Amma yawan sake-sake da wanke-wanke da cushe-cushe, dukkansu in ka tara su za su iya yin illan da mutum ba zai iya maganinsa ba. Don haka yana da kyau mu san da wannan, kuma a yi ƙoƙari a kiyaye, kada a dinga yawan yin abun da ba shi ne ba. A ce wani ba zai baka magani ba ko kuma ba zai gaya maka abun da zai, amma a samu wanda ya sani. Kada mutum ya je ya samu wanda yake bai san abun ba. Mu musulmai ne, an maka magana akan kada ka yi magana sai akan abun da kake da ilimi a kai. Amma mutum ya zo baya tsoron Allah yana kiran gonorrhea, in ka tambaye shi yaya yake, ƙwayan halittan wanne ne shi, daga ina yake fitowa, ta yaya yake jawo ciwon, ya ake maganinsa, bai taɓa ganinsa ba, bai san shi ba, bai san komi a kai ba, amma zai ce zai baka magani dan ƙarya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kar mu yi ta shige-shige. Ba a ce ba za a nemi magunguna ko wani abun da mutum zai tsaftace jikinsa ba ko wani abu, amma kar mutum ya je ya nemi abun da zai cutar da shi a cikin wannan yanayi ɗin. Wannan zan takaita a nan. A gefen maza musamman, saboda ni dai na fi tsammani in an yi ta maganar istimna'i ana magana akan maza ne. Ban san ko though akwai issue mata, but I don't want to go into that. Mutane suna magana akan abubuwa da yawa, but ina ganin kamar da ɗan sauƙi mu a wurinmu, duk da cewa a cikin matan ma akwai lesbians ko akwai masu madigo ko akwai su da yawa da sauransu. To waɗannan duka cututtuka ne na ƙwaƙwalwa ko na zuciya. Yanayi ne da mutum sai ya yi ƙoƙari ya gyara da kanshi, kuma yanayi ne da tun daga farko ma kar ka shiga. Addinin Musulunci da ya zo, abin da ya fara cewa shine la taqrabu zina. Ya ce kar ku kusanci zina, kar ku kusanci zina. To yanzu ka ɗauki wannan ayan da kimiyyan halittar ɗan adam, me yasa aka faɗi haka? Shine idan aka kai wani minzili na keɓanta tsakanin miji da mata, to kamar yadda na faɗa, akwai waɗannan hormones ɗin da suke fitowa a jikin ɗan adam. A wannan yanayin shi kansa mutumin ba shi da control a karan kansa. Shi yasa aka ce kar ku kusanta, don har kuka kai wani matsayi, to kuma ba za ku iya taimakon juna ba, babu abin da za ku iya yi a kai. Na haka kar ka kusanta, kar ka yi. Saboda haka in suka keɓanta, duk imaninta, duk imaninsa, akwai level da imanin sai ya ɓata, saboda ɓangaren ƙwaƙwalwa da yake ingiza wannan sha'awa, yake tada wannan abun, shi ma bayi da control a kai. Dan kar ka ce ustaz ne ka bar shi da ita su biyu kaɗai a ɗaki, ko kuma ustazi ya ce a bar su su biyu a ɗaki, babu wannan a cikin lissafi. Addini bai keɓance ba, ya ce kada ma in mace da namiji suka keɓanta, na ukunsu shaidan. Ai mu in ka ce za ka yi magana akan shaidan from the spiritual angle, amma a nan suka keɓanta, mace da namiji suna ganin juna, suna magana da juna, suna wane ne, ko ba muharraman juna ba, to wannan hormones da suwaye za su tashi, in suka tashi ba sa iya regulating. Saboda haka sai a kiyaye. Na haka issue da mutane suke yawan magana a kai na wai maganin istimna'i, malamai ina kira a nan, watakila ya kamata a yi ƙoƙari a jawo hankali, menene hukuncin addini akan istimna'i? Mafi ƙarƙari in kayi sa'a sai dai ka ce wasu kaɗan sun ce eh, ya halatta a cikin babin larura, ko su ma kuma in kayi abin, amma gaba da yawa za su ce maka a'a, kada a yi, haramun ne. So me yasa za ka zo kai a matsayin musulmi kuma kana danganta kanka da malami da yake wa'azi, sai ya ƙare wa'azi kai sai ka manna clip ɗinka kana maganar maganin istimna'i? Ko ba haka ba ne? Sai kana cikin jin wa'azi ka kai ƙarshe Sai ka je wani ya ce, "Masha Allah," zai baka maganin istimna'i. A ina ya jawo ya samo wannan maganin? In ya gama sai ya bada maganin zina, tunda ana sha a daina. Sai ya bada maganin luwaɗi, sai ya bada maganin maɗigo. Saboda haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu gane akwai alaƙar lafiya da wannan. A ƙarshe, babba daga cikin abin da ake ƙoƙarin a avoiding a cikin zamantakewar aure a kimiyya na halittar ɗan adam shine stress. Stress ta kowane hanya, amma wanda ya fi tasiri mental stress. Mental stress wanda kuma shine ake ƙoƙarin a kiyaye tun daga farko, na cewa kada a bari a yi auren a yanayin da ba a yarda da juna ba, a fahimci juna ba, kuma a san juna ba ɗin. Wannan ina ga yana cikin kurakuran da ake iya yi. Saboda haka hanyoyin da za a warware, daga ciki babba, ni zan ƙara maimaita issue trust. Manzo Allah ya ce sai kun yarda da shi. Saboda haka kuma ita aka ce kar a mata auren dole, na haka ita ma sai ta yarda da shi. Saboda ku iyaye kun yarda da tarbiyyansa da hankalinsa da tunaninsa, to sannan kuma ita kuma ta yarda da shi, ta ce tana so. To duka kaga akwai trust. To in akwai wannan, za a ji tausayin juna, za a yi respecting juna, kuma za a ajiye kowa, zai ajiye kowa a matsayin da yake. Sannan kuma za a yi magana da juna, za a yi communication. To amma mu sani a cikin wannan abin da ya shafi aure, ban san ko akwai maganan da zai biyo akan wannan ba, amma abin da zan ƙarfafa a ƙarshe shine cycle ɗin nan da nake yawan ba da misali da shi guda uku. Cycle na farko wanda yake tsakanin kai da ita, daga kai sai matar, ku ne kuke cikin da'ira na farko na tsakiya. Cycle na biyu shine waɗanda suke makusantanku, ma'ana 'yan uwanka, 'yan uwanta. Cycle na uku waɗanda suke can nesa nesa. To kowanne ana ƙoƙarin a yi controlling abin da yake faruwa a cikin kowane cycle. In ka yadda ka shigo da wanda yake cikin cycle na baya ya shigo cikin cycle na tsakiya, to zai adulterating wurin, zai gurɓata muku yanayi, kuma za ku sha wahala. Haka in kai da kake cikin cycle na cikin ka ci gaba da fita, kana yawan fita ka shiga cycle na waje, kana kai al'amuran daga ciki su fita waje, to nan ma za a samu matsala. Na haka sai a ƙoƙarin a yi controlling wannan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah kuma ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.